Sojoji sun yi musayar wuta a ƙasar Somaliya. 'Yan sanda a Somaliya sun ce an yi musayar harbe-harbe tsakanin sojoji a daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da matakin gwamnati na ɗorewa akan mulki. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an samu bambancin ra'ayi ne tsakanin dakarun ƙasar ta Somaliya, inda ake ɗora alhakin harbe-harben akan sojojin da ra'ayoyinsu suka bambanta game da mulkin shugaban ƙasar, musamman a birnin Mogadishu. Bayanai na cewa an yi ta jin ƙarin harbe-harbe, inda sojoji suka rufe galibin manyan hanyoyin birnin na Mogadishu. A gefe guda, dandazon mutane ne suka yi tatur da Allah wadai, suna kuma nuna rashin jin daɗin su da ci gaba da zama akan mulkin ƙasar da shugaba Muhammad Abdullahi Farmajo ke yi bayan ƙarewar wa'adinsa cikin watan Fabrairu. Shugaban na Somaliya dai ya ƙara wa'adinsa na zuwa wasu shekaru 2 nan gaba. Isa Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.